Duk mutumin da yake da wani matsayi na shugabanci sai ya haɗu da mutane daban-daban. In kai malami ne, sai ka haɗu da ɗalibai da mutane daban-daban, kan mutanen ƙwarai, kan mutanen banza. In kai mai kuɗi ne, sai ka samu jama'a masoya, mutanen ƙwarai da mutanen banza. In kai shugaba ne, kowane irin shugabanci, sai ka samu mutane. To kuma ɗan adam kowane lokaci ana so ya zamanto mai fikira. In ka samu irin waɗannan matsayi, dole sai ka yi al'umma, dole sai ka yi jama'a. A duk lokacin da mutum ya kama ka labarin, kai saurin zartar da hukuncin abin da aka kama, musamman kuma in ba alkhairi ba ne ba. Suke cewa: man yukhabbirka bi shatmin an akhin fa huwa shatimu la man shatamak. Duk wanda ya kama ka labarin wane ya zage ka, to haƙiƙanin ba shi ya zage ka ba, wanda ya kama ka labarin shine ya zage ka. Ma'ana kamar wata kibiya ce aka halbo ma, ba ta same ka ba, sai shi ya ɗauko wannan kibiyar ya zo ya soka ma ita, ya ce ai wane ya harbo ma ita, ba ta same ka ba, shi yasa ni na ƙara so ma ita. Haka ya kamata ka mu'amalanci duk mutunan da zai kawo maka cewa wane ya ce ma kaza ko wane ya ma kaza, ya kawo maka wani abu na sharri gare ka na labarin wani a kanka. To haƙiƙanin gaskiya shine ya ma. Man namma ilaika namma alaik, ka'ida ce wannan. Dan adam ana son mutum ya zamanto da hikima da basira fa cikin rayuwa. Kan mutum ya zamanto dololo, wawa wawa, da an faɗa ma abu ka aikata. Ko maganganu za mu rinka yi ga al'umma, mu zamanto muna da basira. Wani bi za ka iske daga cikin mu'amalar da muke yi da mutane, muna zamantowa kamar wawaye. Yanzu mutum ne zai samu wani labari kan wani, yana da lambashi, ya san shi, watakila ma abokin shi ne, ba zai iya tuntuɓarsa ba. Yanzu zai diba, in kai ya ga wawa ne kai, zai tuntuɓa ka. Ala sabilil misal, ku bari in baku misali. Mutum ne wani ya saki matarsa, yanzu ya samu labari wani ai ya saki matarsa, abokin shi ne fa, watakila yana da lamba shi ko ya san shi. To yanzu sai shi tuntuɓi wani kuma makusancin shi: a wani, na shi labari ashe wani ya saki matarsa. To kai kana da masaniya, sai ka ce Allah maɗaukin sarki ya kadara, Allah ya zaɓi abu mafi alkhairi, ka ƙare. To yanzu shi kiran da ya ma so yake ya ƙara samun wani labari hannunka, kai kuma za ka ba da labari: eh, haka ne, ai na shi labarin sai da sun kai bugayya ma, na shi labarin ma sai da an ka zo Association Islamic, na shi labarin ma hada-hada ya ma tura ya ce sai an biya shi. Kai ta surkuto bayani, ya ɗauke ka wawa. Kana samu daga cikin al'umma mu rinka zamantowa mutane masu hikima. Ba kana da lamba shi ba, tuntuɓa shi manan ka tambaye shi. To wani bi haka ake mana haka ake wautar da mutane. Kuna fahimta ko? Mu rinka hattara, musamman cikin wannan lokaci da muke ciki. Akwai mutane waɗanda suke sharri, suke da su'ul ahlaq, mummunan ɗabi'u cikin al'umma.